A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja. An ruwaito cewa wasu Yahudawa sun yi wa Imam Ali tambayoyi masu nauyin gaske. Bayan Imam Ali ya ba su ansan tambayoyi masu nauyin gaske, sai dukansu suka musulunta. Ga tambayoyin kamar haka. Tambaya na farko shine, ka ba mu labarin abin da ya fi sama girma. Sai Imam alaihi salam ya ce, abin da ya fi sama girma shine ƙarya wanda aka danganta ta ga Ubangiji. Sai suka kuma tambaya akan ka ba mu labarin abin da ya fi sama faɗi. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da ya fi sama faɗi shine gaskiya. Ka ba mu labarin abin da ya fi wuta zafi. Sai Imam alaihi salam ya ce, abin da ya fi wuta zafi shine kwaɗayin tara duniya. Sai suka yi tambaya na gaba, ka ba mu labari abin da ya fi kogi wadata. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da ya fi kogi wadatuwa shine wadatar mai abin da ya fi kogi wadata shine zuciyar mai wadatar zuci. Sai suka yi tambaya na gaba, ka ba mu labarin abin da ya fi dutse tauri. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da ya fi dutse tauri shine zuciyar fajiri. Sai suka ƙara tambaya akan ka ba mu labarin abin da muke ganinsa amma Allah baya ganinsa. Imam Ali alaihi salam sai ya ce musu, abin da muke kallo Allah baya kallonsa shine fuskar kafiri da aikinsa. Sai suka ƙara tambayan Imam alaihi salam, ka ba mu labarin abin da yake na Allah ne. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce musu, abin da yake na Allah ne shine rai. Sai suka ƙara tambaya akan ka ba mu labarin abin da yake namu ne. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da yake namu ne shine ayyukanmu. Sai suka ƙara tambaya akan ka ba mu labarin abin da yake namu ne tsakaninmu da Allah. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da yake namu ne tsakaninmu da Allah shine mu yi addu'a, shi kuma ya amsa mana. Sai kafiran nan suka ƙara tambaya, ka ba mu labarin abin da doki yake faɗa cikin hayaniyarsa. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da doki yake faɗa cikin hayaniyarsa shine Allah ya tozarta kafirai, ka buwayar da musulmai. Sai kafiran nan suka ƙara tambaya, ka ba mu labari akan abin da raƙumi yake faɗa cikin kukansa. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da raƙumi yake faɗa cikin kukansa shine ina mamakin wanda ya rasa abinci ya kuma yi shiru bai roƙi Allah ba. Sai suka ƙara tambaya na gaba, ka ba mu labarin abin da saniya take faɗa a cikin kukanta. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da saniya ke faɗa cikin kukanta shine ya kai marafkani, bai kamata ka rafkana ga barin mutuwa ba, domin ka kusa tafiya. Ya kai marafkani, duk abin da ka gabatar yana nan, ka kusa riske abin da ka gabatar gobe. Sai Yahudawan nan suka ƙara tambayar Imam Ali alaihi salam har ila yau, ka ba mu labarin akan abin da tunkiya take faɗa cikin kukanta. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da tunkiya take faɗa cikin kukanta ita shine ya ke mutuwa, tsoro ya tabbata a gare ki. Ya ke mutuwa, rashin daɗi ya tabbata a gare ki. Ya kai ɗan adam, me ya shagaltar da kai? Sai suka kuma tambaya na gaba akan ka ba mu labarin abin da kare yake faɗa a cikin haushinsa. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa abin da kare yake faɗa a cikin haushin shi shine Ubangiji ba ni da shi, ka ji kan wanda ya ji kaina. Sai kafiran nan suka ƙara tambaya, ka ba mu labari akan abin da dila yake faɗa a cikin kukansa. Sai Imam Ali alaihi salam ya ba su ansa kamar haka: abin da dila yake faɗa a cikin kukansa shine ya mai raba arziki, ka hore mini abin da ka bani. Sai kafirai suka ƙara tambaya akan ka ba mu labari akan abin da wuta yake faɗa cikin hucinta. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da wuta yake faɗa cikin hucinta shine ya Ubangiji, ina neman tsarin wutar jahannama daga gare ka. Sai kafirai suka ƙara tambayan Imam Ali akan ya ba su labarin abin da ruwa yake faɗa cikin kukansa. Sai Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam ya ce, abin da ruwa yake faɗa cikin kukansa shine tsarki ya tabbata ga wanda ba wanda ya san yanda yake sai shi. Sai kafirin nan suka ƙara tambaya, ka ba mu labari akan abin da ƙasa take faɗa a cikin maganarta.
Sai Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam ya ce abin da ƙasa take faɗa cikin maganarta shine, ya kai ɗan adam, kana tafiya a kaina, makomarka tana cikina. Kana yin zunubi a bayana, amma fa tsutsa za ta ci ka a cikina. Bayan shugaban muminai ya ba su amsa akan wannan tambaya, sai kafirin nan suka ƙara tambaya akan ka ba mu labarin abin da sama take faɗa cikin girgijenta. Sai Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam ya ce abin da sama take faɗa cikin girgijenta shine, Allah ni mai shaida ce akan duk wanda yake ƙarƙashina. Sai kafirai suka ƙara tambaya suka ce ka ba mu labari akan abin da kogi take faɗa cikin kumfarsa. Sai shugaban muminai Imam Ali alaihi salam ya ba su ansa da haka, abin da kogi take faɗa cikin kumfarsa shine, ya Ubangiji, yi mani izini in haɗiye wanda duk yake fusatar da kai. Bayan shugaban muminai ya ba su amsoshi akan tambayoyin da suka masa, sai suka ƙara tambaya akai, ka ba mu labari akan abin da ya sa aka ambaci Alƙur'ani da suna haka. Sai shugaban muminai Imam Ali alaihi salam ya ce an ambaci Alƙur'ani da suna haka ne domin yana da matsayi irin na Attaura, Injila da Zabura.